الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yau Alhamis, 1 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 17 ga watan Mai, shekara ta 2018. Wannan shine kasan na 89 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin A ƙa'id Shi'a al-Isnai Ashariya, Su'alun wa Jawabun, wallafan Abdulrahman bin Sa'ad Ash-Shathari. Allah Maɗaukakin Sarki mai sakayya da alkhairi. A yau da izinin Allah za mu tashi gaba na 24, ma'ana tambaya na 24 da ke cewa: ma manzilatu kitabil Kafi inda shiyuhi Shi'a? Wai wani matsayi ne littafin Usulul Kafi na Kulaini yake da shi a wurin malaman Shi'a? Alkafi lil Kulaini, menene matsayin shi da darajan shi da irin karɓuwan da yake da shi a wurinsu? Wahal salima min ziyadatihim alaihi? Duk da wannan matsayi da wannan littafi na Alkafi yake da shi a wurin malaman Shi'a, shin ya kuɓuta daga ƙare-ƙare da suka yi mai? Eh, wahal ittafaqu ala adadi kutubihi wa ahadisihi? Mala yake cewa shin malaman Shi'a kansu ya haɗu sun yi ittifaƙi a kan adadin littattafan da ke cikin Usulul Kafi, kitabu kaza, kitabu kaza, kitabu kaza? Shin sun yi ittifaƙi a kan adadin hadisan da ke cikin shi? Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Me matsayin littafin? In littafin na da gagarumin matsayi a cikinsu, shin littafin ya samu kariya da tsaro daga ƙare-ƙare da wasu suka zo suka jijjibga a ciki? Shin asalin Usulul Kafi littattafai nawa ne a cikin shi? Yanzu kuma nawa ne? Shin hadisan da Usulul Kafi yake ɗauke da shi, shin ya samu ƙari daga yadda marubucin shi na asali ya yi? Shine za mu tattauna, kuma shine tambayan da aka yi malam a nan, sai ba da ansa da cewa ya taƙido ba'adu shiyukhihim, wasu daga cikin malaman Shi'a suna da ƙudurin cewa annal Kulaini, shi al-Kulaini, lamma allafa kitabahul Kafi, yayin da ya rubuta wannan littafi nashi na Alkafi, aradahu ala imamihim thani ashar, wai sai ya kaima limaminsu na 12, awi thalith ashar, ko limaminsu na 13, al-ghaib, shine wanda yake al-ghaibul yuntazar, ma'ana ya kaima Mahadi kenan. Wannan bayanin cewa sanda ya rubuta Usulul Kafi sai da ya kai ma imamunsu na 12 ko na 13, za ka same shi a cikin As-Su'alul Khamis wa Tis'in, haisu a wujidat riwayati indahum tusbatu bi anna adada a'immatihim 13. In muka zo tambaya na 95 a gaba, za mu zo mu tattauna daga cikin 'yan Shi'a akwai waɗanda ke cewa imamansu guda 13 ne, ba 12 ba ne. Su kansu imaman ma cuwa-cuwa ne, wasu sun ƙara daga 12 ya zama 13. Wa haza yunsafu bunyanihim min al-qawaid.
Wannan kuma yana rushe ginin da suka yi tun daga fandishin. To yanzu wane ne za a goce daga cikin imaman ya zama 12? Ali ne ko Husaini, Hassan ko wane? An gano wannan da kyau ku? Za mu tattauna wannan in mun zo ƙarƙashin tambaya ta 95, inda za ka ji suna cewa limamansu 13 ne ba 12 ba ne. Gina duk wani ƙarya da ɗan Shi'a zai zo zai maka, watsar da shi, kan tafi ne addinin da yake yi ba kan gaskiya ba ne. Allah ya kiyaye. Mala ya ce fastahsanahu, wai da ya kai ma limami na 12 ko na 13, da ya nazarin littafin da kyau, ya nazari, ya nazari, sai ce Kulaini, wannan aiki da kai ya yi kyau, wai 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 wai, aikin nan ya yi. Wa ƙala, ya ce kafin lishi'atina, ai littafin ya ishi yan shi'anmu. Kaji inda ya samo sunan shi na Usulul Kafi, kafin lishi'atina. To kaga in ya tabbata kuma sun ce ya isa 'yan shi'ansu, ya wadatar da su, ya gamsar da su, to rubuce-rubucen da aka yi bayan Usulul Kafi, me fa'idansu? Sannan idan ya tabbata akwai ziyadat da nuqsan a cikin Usulul Kafi, to shi ma ƙare-ƙaren an kai ma liman na 12 ko na 13 ya sa hannu? In kuma waɗanda suka rage abin da suka rage a ciki sun rarrage ɗin, shin sun gano kuskuren limaminsu na 12 ne ko na 13, wanda shi ya gaza gano abin da su yau suka gano, ko menene? Ya kyautu, ya kamata a ce an san wannan kuma an yi magana keke da keke a kan shi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To wannan bayanin da ke cewa sanda ya rubuta littafin ya kai ma limami na 12, kuma limamin ya damɓara hannu a kai ya ce ya yi, har ma yi amfani da kalman kafin lishiyatina. Ka duba Bihar Anwar, mujalladi na 89, shafi na 377, a lamban hadisinsu na 8, babun mutashabihatil Qur'an wa tafsirul muqatta'at wa annahu nazala fa iyyaka a'ani wasma'i ya jara wa anna fihi amman wa khassan wa nasikhan wa mansukhan wa muhkaman wa mutashabihan. Wannan shi a ƙarƙashin wannan babi aka kawo wancan ɗirkaniya da aka ce liman na 12 ko na 11 ko na 13 ya faɗe ta. Ina ba ta mun gano wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye mu. Wa qala Shehu Hum Abbas al-Qummi, ɗaya daga cikin manya-manyan hamshaƙai kuma fitattu na malaman Shi'a mai suna Abbas al-Qummi ya ce: Alkafi alladhi huwa ajallul kutubil islamiyya. Ya ce kaga Usulul Kafi, to shine littafi mafi daraja, mafi kima, mafi albarka daga cikin duk littattafan da aka rubuta a duniyan nan. Kaji cika baki. Wa a'azamul musannafatul imamiyya. Yau wato ya ce kuma duk cikin littattafan da aka rubuta na 'yan Shi'a imamiyya, to babu littafi kamar shi. To nan ne ka faɗi gaskiya. Wallazi lam yu'malul imamiyya mithlahu, kuma duk 'yan Shi'a imamiyya ba su rubuta littafi kamar shi ba. Ya fi kowane littafin su daraja, sannan ba su da littafi kamar shi. Kun ji abin da Abbasul Qummi ya faɗi kan littafin Usulul Kafi. Malam ya ce, ƙala Maula Muhammad Amin al-Istirbadi fi muhakkiya fawa'idihi. Shi wannan al-Istirbadi yana hikaya ne dangane da fa'idoji na Usulul Kafi. Ya ce, sami'ina an mashayikhina, mun ji daga manyan malamanmu, wa ulama'ina, da kuma manya-manyan shehunanmu ko malamanmu, annahu lam yusannaf fil islam kitabun Wai a musulunci ba a rubuta wani littafi ba kwata-kwata yuwazihi, wanda zai kafaɗa da kafaɗa da Usulul Kafi, aw yudanihi, ko ma a ce yayi kusa da shi, ma'ana ya zarce duk littattafan musulunci suna bayan shi. Kun ji ruba da suka faɗi dangane da wannan littafi nasu na Usulul Kafi. Yanzu kenan a wajen 'yan Shi'a ba su da littafin da ya kai Kafi ko? Su suka faɗi da bakinsu. Babu littafin da ya kai shi daraja, babu littafin da ya kai shi ɗaukaka. Kowane littafi biye yake da shi a baya, shi ke gaba. Kuma wannan bayani nasu, in ka duba littafin Alkuna wal Alqab, littafin Alkuna wal Alqab a juz'i na 2, shafi na 593 zuwa 594, a lamba na 628 na Alkulaini li Abbas al-Kummi, a shafi na 1300, ai wanda ya rasu hijira a shekarar 1359. A lokacin da ya zo ke bayanin Kulaini ne, sorry, sai wancan maganan a daidai lamba na 628, saboda littafin Alkuna wal Alqab ne, yana tarihin mazajensu ne da bayanai a kansu. A can ne ya zo da wannan shirge da Badar. An gano wannan da kyau ku? Shi yasa idan ka samu waɗannan 'yan zanga-zangan, duk waɗannan abubuwan jama'a ba su ma san su ba. Su tara su ake a yi masa jawabin abin da kawai mutum ya je ya naɗo yake son ya faɗi. Yadda ka san Kiristoci haka ake musu. Ka san fada zai je zai nazarin abin da yake so ne ya faɗi, ya zo ya zauna a gabansu a coci ta harjaji. Abin da yake so kawai shine a yi marmaza a tashi su tara hadaya. Kun gano wannan da kyau ku? To su ma haka za a gayyato su a ce ku zo ku yi jerin gwano, sai an gama wahalar da su gaba ɗaya, sai zo su zazzauna, sun gaji, sun yi tibis. To duk abin da aka zauna za a gaya masu a daidai wannan lokacin na ɗirkaniya za su ansa. Sannan sai kuma a ce kowa ya ba da abin da ya zo da shi na gudunmawa. Ba abin da suke in ba wannan ba. Abin da aka tsaro, aka shiryo, ake son a faɗa, shi za a faɗa kawai. Amma a zo a sa masu littafin musulunci minal jildati ilal jilda, wannan sai tawagan manzan Allah kawai suke wannan. Kuma ka je ka tambayi duk wani ɗan Shi'a, haka ake musu. Yomu kaza, waƙe a kaza, a waye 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 kaza, duk za ga kawai shirman da ake musu kenan. A tara su, ka rasa gane wai menene za a amfana da shi a wannan gayyan tsiyan da aka tara. Siyo tattaki daga wuri zuwa wuri zo su taru. Inda za ka ɗauko kasa ɗin ka sa ka ji jawaban da aka yi masu, sai ka ce kai, ka gode ma Allah, shari'a ta Allah ce. Yanzu waɗannan mutanen duk wahalan da suka kwaso, dama iyaka abin da za a gaya musu kenan. Kuma na san ibada mafi daraja daga cikin rukunan musulunci da ake tattaki a kanta ita ce aikin haji. Annaba kan abin hawa ya je, har ma wani ya alwashi cewa zai je a ƙasa, ya ce wa ya saka? Mun gano wannan da kyau ko? Amma wani ya zo ya ce maka tako daga Kano zuwa Zaria a kafa, wai saboda Husaini ya tako daga Makka ya tafi Karbala, 'yan Shi'a sun kashe shi. Sai mu ce kun bata, ai Husaini ba ƙasa ya zo ba. Husaini a me ya zo? A kan abin hawa ya zo. Ku jahilai ne, tara ku ake, ana muku kasida, ana muku jawabai na iska, ba ku san komi a cikin addini ba. An gama yaudaran ku, an ci amananku, kuma ana faɗa muku gaskiya kun ƙi ku ji. Yasa idan Allah ya kai mu gobe, kun ji abin da malaman Shi'a suka faɗi kan Usulul Kafin su ko? To za mu zo mu ji at-ta'aliq, bayani akan wannan maganan. Shin akwai ƙare-ƙare, akwai rage-rage? Littattafan Usulul Kafi nawa ne a cikin shi? Yawan hadisan shi, sanda marubucin ya rubuta ya je kai maliman na 12 ko na 13, da kuma halin da littafin yake ciki a yau. Wannan za mu je shi ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.